الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun shiga daren Asabar, daren 5 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka kuma wasa Madina yau shekara 1447, daidai da 22 ga watan Janairu, shekara ta 2026. 23 ga watan Janairu, shekara ta 2026. Wannan shine karatunmu na biyar a jeren giyar karatuttuka da aka shirya na daura a wannan babban masallaci Darussalam, wanda ke nan Darussalam Street, nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, watan Wuse 2. Abubuwan da muke tattaunawa, Allah ka sa musu albarka, Allah ka samu amfana da su, Allah ka samu amfanar. Idan ba a manta ba, a jiya muna cikin gaba ta takwas da malam ya tsara mana akan abubuwan da suka halatta mutum ya aikata su a cikin azumi, azumin shi bai lalace ba. A gurguje ya ce akwai yin asuwaki ga mai yin azumi. Idan ka karanta littafin Sifat Somin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ali Hassan da Salimun Lihilali, almajiran Nasiruddin Albani, suka ce yin amfani da wannan mai kamar Close Up ko Makilin ko Aquafresh a kan brush ka goge baki kana azumi, duk ya shiga cikin abin da bai bata azumin mutum ba. Jama'a, kun gane? Amma ba ka goge baki da shi ka kuma shanye abin da ka gogen ba. A'a, za ka zubar, ka ɗaure bakinka, ka kurkure kuma ka zubar. Jama'a, kun gane ko? Tsaftace baki da brush da wannan mai ko ma wani iri ne, to azumi bai lalace ba dalilin wannan, kuma ya halatta ka yi ɗin. Jama'a, kun gane? Shi Allah yana son bashin bakin mai azumi, ba fa warin bakin mai azumi aka ce ba. Akwai bambanci tsakanin bashin bakin mai azumi da kuma warin bakin mai azumi. Warin baki rashin kula ne kawai da baki, amma shi bashi daɗewa ba a ci abinci ba, warin ciki ne yake fitowa na ba a ci abinci ba. To irin wannan warin cikin daɗewa ba a ci abinci ba da yake fitowa ta bakin mai azumi, to Allah na matuƙar son wannan, saboda ya azumi ne ya ja wannan bashin ke fitowa. Amma wari rashin tsabtace baki ne, rashin kula da baki ne, kuma yana cutar da har mala'ikun rahama. Annabi ya ce innal mala'ikata ta ta'azza bima ya ta'azza bihi banu Adam. Mala'ikun rahama suna cutuwa da abin da 'ya'yan Annabi Adamu ke cutuwa da shi. Jama'a, kun gane? In dai har za ka yi magana mutane na jin warin bakinka, za su ji ba su jin daɗi. To haka ma mala'ikun rahama, in bakinka na wari ba su jin daɗi. Kamar yadda kake cutar da 'yan uwanka, to haka kake cutar da mala'ikun rahama. Jama'a, kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. To malam, abu na biyu ya ce mana Mai azumi ya wayi gari da janaba a tare da shi, azumin shi bai lalace ba. Mun ji dalili. Abu na uku, kurkura baki da shaƙa ruwa, amma ba tare da a shaƙa ya kai makura ba. Wurin kurkurar bakin ba a kurkura ya kai makura ba. Jama'a kun gane ko? Wani lokaci kana azumi za ka ji bakinka ya ɗan canza, to ka zuba ruwa ka kurkure ka zubar, wannan ya halatta. Ko kuma ka ji hancinka ya bushe, ka ɗan shaƙi ruwa ka fyace, ya halatta. Amma in za ka yi hakan, kar ka yi ka kai makura ta yadda zai iya wucewa daga nan. Abu na huɗu malam ya bayyana mana shine yin wanka idan rana ta yi rana, ka ji jikinka ya yaushi, to za ka iya yin wanka da ruwan sanyi. An gane ko? Ko da ko bayan rana ta yi zawali ne, ko da bayan azahar ne. Don akwai waɗanda ke cewa yin wanka da ruwan sanyi bayan rana ta yi zawali in kana azumi, azumin ka ya lalace. To hadisin nan bai tabbata daga annabi ba, annabi bai faɗi ba. Jama'a kun gane? Da haka duk wanda ke jin azumi saboda rana, ko da bayan zawali ne, ya halatta ya ɗebi ruwa ya wanka kawai. Abu na biyar, sumbantar bakin matarka in kana azumi ya halatta. Ka sa bakinka a jikin bakin matarka ka tsotsa, ya halatta. Jama'ar musulmi kun gane? Amma da sharaɗin ba za ka fitar da ruwan maniyi ba. Kar kuma daga sumbanta kuma ka yi tazarci. Kana sumbantar bakin matarka abin ya wuce, kuma sha'awarka ta motsa, kuma ka ƙi cire bakinka har ka ji zir zir ruwan maniyinka na fitowa. To ba haka ake nufi ba. Ka sumbanci bakin matarka, azumin ka bai lalace ba, ya halatta. Abu na shida, mala ya ce yin allura, an gane ko? Amma wacce ba tana wakiltar abinci ba ne. Akwai allurar da za a yi wa mutum da safe sai ya kai dare bai ji yunwa ba, bai ji kishi ba. Manyan 'yan kasuwa sukan sa a yi musu haka saboda hada-hadar kasuwancinsu, ba su da lokacin su zauna su ci abinci. Da haka tun ƙarfe 9 na safe sai a yi musu allura. Kai hatta kai ga wasu masu arziki 'yan kasuwa su da kansu ma suke kansu allurar. Sai dare ne za su ɗan ci wani abu, amma wannan allurar za ta hana su jin yunwa, za ta hana su jin kishi. Jama'a kun gane ko? To irin wannan allurar na ɓata azumi. Amma allurar da ba ta ɓata azumi ita ce wadda ake yi ba mai wakiltar abinci ba, kama allurar malaria, kama allura na masu ulcer, wanda za ka ga an musu allura ulcer ta kwanta, ko kuma malaria, ko kuma wata allura da ta wata larura za a iya maka inda ba ta abinci ba ce. Abu na shidda, mala ya ce ɗanɗana abinci ko ɗanɗana abin sha, amma inda buƙatar ɗanɗanawa, ba fa sha aka ce ba, ɗanɗanawa, ɗan test ka ɗan kunu don ka ji tsamin shi yayi, ka ɗan yi haka sai ka furzar, ko kuma wani abu dai da za a yi na abinci don a ji gishirin yaji, a ɗan yi haka a ɗanɗana, test ɗin zai kai ma sigan yaji ko gishirin yaji ko tsamiyar taji, amma ba wai ka ɗanɗana kuma ka haɗi ba. Jama'ar musulmi kun gane? Ba ka ɗanɗana ka haɗi ba. A abu na to nan muka tsaya. Abu na shida, alfaƙaratul ha. Kun san ƙirga a larabci huruful abajadiyya da su suke ƙirga. Za a ga maimakon 1 2 3 4 ko kuma alifun ba'un ta'un sa'un jimun, a'a, abajada, hawaza, haƙi, kallam, nasa, faddak, rasat. Wannan su ne lissafi a wurin larabawa.
A shine 1, ba 2, ja 3, abad ja da 3, ha 4, to har dai ka kai ƙarshe. Wannan su ne asali haruffan da Larabawa ke lissafi da su. Jama'a, kun gane ko? To, alfaƙaratul ha, gaba ta ha'un ta takwas kenan, alhijamatu, abinda ke halatta mai azumi yayi, akwai aimai ƙaho. Akwai aimai ƙaho, kana azumi aima ƙaho ya halatta. Idza lam tud'if, in dai ba zai sa ka rauni ba, in dai ƙahon ba zai sa ka galabaita ba. Jama'a, kun gane? Saboda ƙaho na cire cututtuka a kan jinin ɗan adam, wanda kuma cuta dama kan jinin ce ke yawo sai ta game jiki. Jama'a, kun gane? Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa kan ƙaho, hadisin Ibnu Majah ne, Annabi ya ce inda abin da ke sa hadda riƙe abu ga wanda bai riƙewa kwata-kwata, inda abin da ke ƙara ƙarfin riƙe abu ga mai riƙewan, Annabi ya ce ba kamar yin ƙaho a tsakiyar kai. Duk wani abu da za ka yi ma wanda kake so ya hadda ta Alƙur'ani ko haddace wani abu na ilimi, ba kamar yi mai ƙaho a tsakiyar kai. Ka karanta Ɗibbun Nabawi, hadisin na nan a Ibnu Majah, yana nan a Abu Dauda. Annabi ya ce amma in za a yi ƙahon, a nemi matashin wanzami, kuma a yi ƙahon kafin a karya. Sannan a yi ƙahon ne a ranar 21 ko 23 ko 21 ko 17, 19, 21 ga wata, kuma ya dace ne da ranar Litinin ko Talata ko Alhamis. Amma kar ku yi ƙaho a ranar Laraba. Annabi ya ce domin ran Laraba ne Allah ya halicci cutar kuturta. Kar ku bari a yi muku ƙaho a ranar Laraba. Ranar Laraba ce Allah ya halicci cutar kuturta. Jama'a, kun gane? Kuma wannan yana da tasiri ƙwarai wallahi wurin yaro mai hadda Alƙur'ani, kaga hadda shi ta ƙarfi. Yana da tasiri ƙwarai yaron da hadda shi ba ta zama, ai mai ƙaho a tsakiyar kai. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Mala ya ce abu na shida, alhijamatu, yin ƙaho ga mai azumi ya halatta. Idza lam tud'if, in dai yin ƙahon ba zai sa ya shiga halin rauni ba, ba zai galabaita ba. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an samo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa da, ya ce ihtajama nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa sa'im. Annabi ya yi ƙaho, ya sa an mai ƙaho, kuma da azumi a bakin shi ya sa aka yi mai ƙahon. Jama'ar musulmi, kun gane? Matar shi ma Ummu Salama wata rana ya sa an mata ƙaho. Sai malamai ke ta kai komotowa, Annabi ya sa ya yi mata ƙaho. Mafiyawa suka ce wanzami ya ce mace, wasu suka ce wanzami ne yaro ƙarami da ya iya ƙaho, shi Annabi ya sa ya yi mata. Amma magana mafi rinjaye mace ce wanzamiya, Annabi ya sa ta yi mata ƙahon. Jama'ar musulmi, kun gane? Wasu ila Anasun radiyallahu an tambayi Anas dan Malik. Wannan hadisi rawahu Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Wasu ila Anasun radiyallahu an tambayi Anas, Allah ya ƙara masa yadda, a kuntum takrahuna al-hijamata lis-sa'im? Ku sahabbai kuna kyamar ku ga an yi ƙaho ga mai yin azumi? Kuna kyamar ku ga an wa mai azumi ƙaho? Ƙala la, sai ce a mu ba ma kyaman mu ga an wa mai azumi ƙaho.
Illa min ajli da'afi, sai dai dan ji mai tsoron ƙarfe galabaita da azumin, ƙarfe ya samu rauni yana azumin, ƙarfe wahala yana azumin. Wani hadisin al'imamul Bukhari shine ya ruwaito sa. Gaba ta tara, to alkahalu lil ain, sa kwalli a cikin idanuwa, sa kwalli a ido ya halatta ga mai azumi. Da haka da watan azumi za ka ga waɗanda ba su ɗan matsa kusa da karatuttuka na sunna ba, to sai ga matansu idanuwansu firi-firi da azumi, ko 'ya'yansu za ga idanuwansu firi-firi kamar na maza. To ba ta sa kwalli tun da tana azumi. Kuma abu ne da ya halatta kana azumi ko kai namiji ka sa kwalli. Kuma da za ka yi kaki ka fito da kakin ka ga kwallin a ciki, azumin ka bai lalace ba. Ka karanta al'imamul Bukhari. Jama'a kun gane ko? Allah ka tsare mu. Mala ya ce li adami dalilin mani'imin, saboda rashin dalili wanda ya hani akan sa kwalli ga mai azumi. Kuma shi Allah ya hana ci ne, ya hana sha. To in aka sa kwalli ci aka yi, sha aka yi? Da aka ba ci ba ne ba sha ba ne, bai lalata azumi ba. Ko da ko an yi kaki an ga gashi a cikin majinar da aka kako ɗin. An gane? Wal hadisil marwiyu fi nahyi anhu, hadisin da za ka ji an ruwaito da ya hani akan sa kwalli ga mai azumi munkaru, hadisin da mutanen banza ne suka ruwaito ya saba wa mutanen kirki, shine hadisi munkari. Mutanen banza ne suka faɗi magana, suka ce kuma annabi ya faɗi, alhanin ga mutanen kirki a zamanin annabi duk sun ce ba abin kyama na sa kwalli ga mai azumi. Sai kuma mutanen banza suka ce a'a, an kana azumi ko kina azumi ba za ki sa kwalli ba. To wannan hadisin nasu shi ake cewa munkari, abin kyama ne. Kama kala Ibn Ma'in, kamar yadda Ibn Ma'in watan ya faɗa. Gaba ta 10, ahlul azari. A ta 10 dai. Ai mun gama ta tara, alkalu. Ai wancan mutanen da abubuwan da ake yi wanda ya halatta ga masu azumi, to iya na 10 ne, iya na tara ne. To shi muka gama, alkahalu watan lil'aini, sa kwalli a ido. To kun san malam ya mana rubutu daga na bakwai, na bakwai yadda ya kamata mutum ya karar da yinin azumin shi. Na takwas kuma mubahatun fisiyami, abubuwan da suka halatta a sanda kake cikin yin azumi sun halatta gare ka. To mun gama su, an gama lissafin su guda tara ne. To wancan na takwas, abubuwan da suka halatta, to ai an gama da su. Yanzu sai na tara. An gane? Ahalul a'azari, waɗanda Allah ya karɓi hanzarinsu ba sai sun mai azumi ba, waɗanda Allah ya yarda da uzurinsu idan ba su yi azumi ba. Jama'a kun gane? Wahum ala qismain, waɗanda Allah ya yarda da uzurinsu ba sai sun yi azumi ba, to sun kaskashi biyu. Wahum ala qismain, sun kaskashi biyu. Na ɗaya, kashin farko, man yurakhasu lahum fil fitri, waɗanda aka yi marangwami aka ƙyale su, an gane, fil fitri, a kan su ci abinci a watan azumi da rana. Wayajibu alaihimul qada, amma bayan sallah dole ne a kansu su rama. Kun gane? Waɗanda aka yi ma uzuri ba sai sun yi azumi ba iri biyu ne. Akwai wanda an ma uzuri ba sai sun yi azumi ba, amma fa bayan sallah za su rama, dole sai sun rama bayan sallah. Na ɗaya, mala ya ce almaridun ladhi ya shukku alaihi sawm, mara lafiyan da in yi azumi zai tsananta, zai wahala ƙwarar gaske.
Bai da lafiya, in ya ce zai yi azumi, azumin zai tsananta gare shi, to wannan kai yayi. Aw ya durruhu, ko mara lafiyan da in yi azumi, azumin ma zai cutar da shi. Jama'a kun gane? Kala ta'ala, a ƙur'ani Allah ya ce, faman kana minkum maridan, a cikin ku wanda duk bai da lafiya, a cikin ku wanda ya zambe da lafiya, aw ala safarin, ko kuma a cikin ku wanda ya samu kanshi a halin tafiya a cikin watan azumi, to kai ya azumi, fa iddatun min ayyamin, to amma fa zai rama a wasu kwanakin can daban bayan sallah. Kenan in baka da lafiya ba sai ka nemi fatawa wani ba. Ka ji ƙur'ani ya ce ka aje azumi, amma fa za ka rama in ka samu lafiya ka warke bayan sallah. Haka wanda tafiya ta kama shi ya yi a cikin watan azumi, shi ma ya aje azumi. Annabi ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, ita tafiya wani yanki ne na azaba. Amma a zamanin annabi sukan yi tafiya tare da annabi, a cikinsu wasu na yin azumi, a cikinsu wasu ba sa azumi, sahabbai kenan. Waɗanda suke azumi ba sa aibata waɗanda ba sa yi, waɗanda ba sa azumi ba su aibata masu yin azumi. Watan duk wanda zai iya ya yi kawai, in ka san ba za ka wahala ba za ka iya yi. Jama'a kun gane ko? Amma in ka san za ka iya wahala, to kai ne annabi ya ce maka laisa ala laisa, watan laisa min albirri asiyamu fi safar, bai daga cikin aikin bin Allah. Tafiya ta kama za ka yi ta, ba fa tafiya tafiya daga nan zuwa unguwar can ba. Tafiya inda an ce tafiya an gane abin da ake nufi. Misali, tafiya ta kama ka zuwa Zaria daga nan, ko ta kama zuwa Kaduna ko Jos, ko ta kama zuwa Lagos, ko ta kama zuwa dai wani gari, to wannan tafiyar ita ake nufi. Laisa minal birri asiyamu fi safar, bai daga cikin bin Allah in ka san za ka wahala da azumi, ka ce kuma za ka ɗau azumi kana ta halin tafiya kana yin azumi, ba bin Allah ba ne. Jama'a kun gane? Wanda kuma zai iya, Alƙur'ani Allah ya ce masu wa an tasumu khairun lakum, ku daure in za ku iya ku yi azumi a halin tafiyar, to wannan alheri ne gare ku. Dan bari ku ji, duk wanda ya aje azumi dalilin shari'a ta halatta mai ya aji, sai bayan sallah zai rama, to duk abin da za a baka na lada a kan rama azumi da za ka yi bayan sallah, ba fa ka samun asalin abin da ake samu na ladan da aka yi azumi a cikin watan Ramadan. Jama'a kun gane? In dai za ka iya ka daure ka yi, in ko ka san za ka galabaita, to babin Allah ba ne ka ce a haka za ka yi azumin. Kuma ka fi kowa sanin kanka. In za ka wahala da azumi ka sani, in ko ba za ka wahala ba ma ka sani. To in ba za ka wahala ba ka yi, amma in za ka wahala to babin Allah ba ne yin wannan azumin, ba aikin ɗa'a ga Allah ba ne yin irin wannan azumin. Allah ka shirye da mu. Malam sai ya ce ba na biyu da aka ajiye masa azumi, aka sauke masa azumi, amma zai rama. Almusafiru, matafiyi, lil ayatil mutaqaddima, saboda ayar da ta gabata a baya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Dalilin wannan aya matafiyi ma zai aje azumi, amma fa zai rama bayan sallah. Kala Anas bin Malik radiyallahu an, Anas dan Malik ya ce Allah ya ƙara masa yadda, kunna nusafiru ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mukan yi tafiya tare da annabi a watan azumi. Falam ya ibi sa'imu alal muftir, mai azumi bai aibata Wanda ke cin abinci. Idan za a yi tafiyar, wasu na azumi, wasu ba sa yi, wanda ke azumin bai aibata wanda baya yi, tunda zai yi tafiya ne ai. Mai yawa kai za ka iya, shi ba zai iya ba. To dan za ka iya ba dalili ba ne ka riƙa aibata shi, ka ce sakare kawai, azumin ma ba za ka iya ba dan za a yi tafiya zuwa Kaduna. Ka riƙa aibata shi, kai dai kamar yaro. A'a, shari'a ce ta sauke mai, amma zai rama bayan sallah. Jama'a kun gane? Walal muftiru, haka wanda ya aji azumin saboda tafiya, shi ma baya aibatawa ala sa'im, bai aibata wanda ya ɗauki azumin a halin tafiya za a yi. Bai cewa duk fa iya yi ne, wai kai dan a ce kana da ƙoƙari ne ba. A'a, kar ka aibata shi, kamar yadda shi ma an ce kai ya aibata ka. Jama'ar musulmi, kun gane? Ɓangare na biyu na cikin waɗanda Allah ya ma uzuri ba sai sun yi azumi ba, a na uku ke mala ya ce alha'ilu, mace mai zubar jinin haila ba za ta yi azumi ba. Wannufasa, da matan da suka haihu, jinin haihuwa ya zubo musu, jama'a kun gane ko? Su ma ba za su yi azumi ba, amma fa za su rama, a ba za su rama ba. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. A za su rama, za ta rama. Mala ya ce fa'an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya ce, marfu'an, ya ce annabi ya ce, wa ma udifa lil nabiyil marfu wa ma li tabi'in huwa al maqtu. Ya ce alaysa idha hadat, baka ga ashe in mace na haila ba, annabi ya ce lam tusalli, ba ga ba ta sallah ba. Za ga in mace na haila ba ta sallah, an gane? Walam tasum, kuma za ka ga ba ta azumi. Fadhalika nuqsanu diniha, wannan shine na ƙasar da annabi ya riƙa faɗi a wasu hadisai game da abin da ya shafi aikin addininta da take yi. Kowa na sallah fa, ita ba ta yi saboda haila da ke zuba mata. Kowa na sallah, ita ba ta yi saboda jinin haihuwa da ke zuba mata. Jama'a kun gane ko? Kuma shi jinin hailan nan wani abu ne wanda Allah ya tsara ma 'ya'ya mata yi. Jama'a kun gane ko? Ko da yake a halittar Allah ba mata ne kaɗai cikin mutane suke haila ba. Ka godiya ma tana haila, zomuwa tana haila, kura ma tana haila, mace. Jama'a kun gane ko? Kuma shi jinin haila da kaga mata na yi wani abu ne na hikimar Allah. Wallahi ka karanta Uthaymin a littafin shi Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minat, da ya zo a Fauzan, shi kuma Uthaymin a cikin littafin shi Risalatun fid dima'i tabi'iyya. Asali shi jinin haila Allah ya halicci 'ya'ya mata da yi, kuma Ubangiji ya tsara musu yin hailar saboda zubar jinin hailar ɗaya ce daga cikin hanyar da Allah ke bayyana wannan yadda ke zubar jinin haila to ta kai shekarun da ta kai lokacin da ta hanyar ta Allah zai iya kawo wani duniya. In an aure ta aka riƙa kwanciyar aure da ita, za ta samu ciki. Amma ka ga wani ya je ya riƙa lalata da yarinya 'yar ƙarama, ai ba za ta yi ciki ba, saboda ba ta riga ta fara zubar jinin haila ba. Haila alama ce na balaga ya mace, kamar yadda gashin hammata ko gashin mara ko canzawan murya ta zama ta manya. Jama'a kun gane ko? Duk wannan alama ce na bayyanar watan balaga ya mace. A har mace a ganta da ciki ko da ba ta taɓa haila ba.
Ta shekara 16 alama ce na ta balaga. Jama'a kun gane? Duk hukuncin da ke kan mahaifiyarta to ya hau kanta daga ranar. Kamar yadda ta kwanta ta yi bacci, ta mafarki, ta zubar da ruwan mani, kamar yadda ya kwanta ya bacci, namiji ya mafarki ya zubar da ruwan mani, namiji ya fara gemu ko ya gashin hammata, duk alama ce na ya balaga. Kawai a waye gari sai ga ɗanka duk gemu ya fito mai, to alama ce na balaga gemu. Allah ka shiryar da mu. To haila, hikimar da ke cikin haila, ka karanta Fauzanul Fauzan, hikimar da ke cikin zubar jinin haila shine ya mace ta balaga, don Ubangiji duk wata ya riƙa nuna mata, ya riƙa nuna ma al'ummata ba ta fada ciki. To sai Allah ya wanko mahaifarta duk wata, sai ta zubo da wannan mahaifar da wannan jinin. Duk abin da ke cikin mahaifarta, Ubangiji zai ɗaure mahaifar da wannan ruwan jinin, sai ya fito mata. To da an ga tana jini, ba ta da ciki. Jama'a kun gane ko? Kana ganin yana yin haila, ya tabbata ba ta da ciki. To idan aka yi ma ya aure, sai kuma ka ga still ba ta haila, ko da yake wata, dan Allah ya nuna mana shi ala kulli shay'in qadir, sai ga wata ba ta haila kwata-kwata, gaba ɗaya wata ba ta haila. Jama'a kun gane ko? Kamar yadda mai Ibnu Rushdin ya faɗa, ko Ibnu Ashir ne, cewa akwai wacce za a gaba ta haila. To wace alama ce na balagarta? Shine ta samu ciki. In dai aka ganta da ciki ba taɓa haila ba, to ta balaga kawai. Jama'a kun gane? Duk da wasu malamai na cewa duk wata za ta ga tafin hannunta ya jajawur, to ba dalili ba ne akan fa za ta yi wanka, tunda ba jini ne ya zuba mata ba. Amma suka ce duk wata za ga tafin hannunta ya ja, to alamar lokacin hailanta ne. Amma wannan fa ba hadisi ya zo da wannan maganar ba, wasu malamai ne suka faɗi. Jama'ar musulmi kun gane ko? To kuma akwai wacce ba ta hailar, akwai wacce in ta haihu ita ma ba ta jini, kamar yadda mai Ibnu Rushdin ya ce ba ta jini, sai ga ta haihuwa kamar haihuwar ɓera ko magi, ɗan ya fito sumun luƙui, ba wani jini a tare da shi. Har shi ne yake cewa to yanzu wannan za ta yi wanka ko ba za ta yi wanka ba? Mafi yawan malamai suka ce in dai ta haihu to sai ta yi wankan nan. In dai ta haihu ko ba jini sai ta yi wanka. Dalilin su suka ce ai shigan maniyi cikin cikin mace, in an kwanta da mace ai maniyi ake sa mata ta samu ciki ko? Wannan maniyin shine zai kwana 40 a maniyi, kwana 40 gudan jini, kwana 40 tsoka, sai a aiko a hura masa rai ko? To ran da ta cika wata 9 cikin ya girma, duk ran da fa ta haihu, suka ce ka tuna asalin abin maniyi ne. To dama shigan maniyi yana sa mace ta wanka, kamar yadda fitash yana sa ta wanka. To duk ran da ta haihu kar a manta asali maniyi ne, da ta haihu to maniyi ya fito, da haka sai ta wanka. Wasu malamai ko suka ce a ba wani wanka da za ta yi, tun da dai ta haihu ba wannan jinin, ba wani wanka da za ta yi. Dama tana yin wanka ne don fitar jinin, to ba jinin. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allah ka shiryar da mu.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan naƙasa ce a addininta. Kowa na sallah, ita ba ta yi. Kowa na sallah, amma saboda zubar jinin haila ita ba ta yi, saboda zubar jinin haihuwa ita ba ta yi. Gaba ta huɗu, malam ya ce alfitru lidarurati, wani hali da za a shiga na wata larura da ta faru tana iya sa ka ci abinci gaba karama da watan azumi. Ba wai ciwo ba ne, ba tafiya kai ba, ba haila take ba, ba kuma jinin haihuwa ke zuban mata ba. A'a, watan za ka ci abinci ne don wata matsala da ta faru. Ka in ƙazi ma'asumin minal gharaqi, kamar kuɓutar da watan wanda Allah ya kiyaye shi daga nutsewa a ruwa ya mutu. Kai ka iya ruwa, wani ya fada sai ya nutse, ya ɗago ya ihu, kai kuma ka iya ruwa da za ka iya fadawa ka fidda shi, to amma kana azumi, in ka ce za ka fada ba ka da ƙarfi saboda azumin da kake yi, to za ka iya fadawa, za ka iya ɗiban ruwa ko a aje abinci da sauri ka ci, ka fada cikin ruwan ka fito da shi. Jama'a kun gane ko? To wannan bayan sallah can sai karama, don wajibi ne ka tsamar da wata rai da kaga za ta halaka, dole ne. Mala ya ce awul hare, ko kuma gobara ta kama wani gida da kuma mutane a ciki, ga hayaki, ga azumi kana yi. Idan aka ce ku riƙa ɗiban ruwa kuna shiga don a kashe a fito da rayukan can daga cikin gidan nan, to wannan azumin yanda ka galabaita ga wannan hayakin zai iya ja ka samu matsala. To sai kai maza ka ci abinci ka sha ruwa kawai a shiga cikin kashe gobarar. Jama'a kun gane ko? Awil hadami, ko kuma gini ne ya ruso wa mutum, gini ne ya ruso.
Ba kuma za ta rama ba, amma za ta riƙa ciyarwa. Rawahu Daraqutni wa sahahahu. Wal ma'ana ya kawa zalika, ma'anar duk abin da malam ke ta mana bayani a kai, abubuwan nan suna ƙarfafa wannan magana ce. An gane ko? Falau ƙila bi wujubil qada, da wani malami zai ce wajibi ne sai ta rama, farubbama takunu mar'atu hamilan, da dama mace kan iya zama a watan azumi mai ciki da ba za ta iya azumi ba. Thumma li'amaini murdi'an, shekaru 2 masu zuwa kuma sai ga tana shayar da ɗan, har ta haife shi tana shayar da shi bana da baɗi. Jama'a kun gane ko? Wa ya tarakamu alaihal qada, ramuwa si ta haɗuwa a kanta kenan, si ta haɗuwa a kanta ramuwa. Wa hadha min at-taklif alladhi la tudiquhu an-nisa, ka koga wannan na daga cikin ɗora mata abin da mutum kenan yake nufi Allah ya yi abin da mata ba za su iya ba. Kenan yanzu wata in dai da ciki an ce ka ta azumi, to an ka ce fa za ta rama, to lokacin ramo kuma tana shayarwa. Jama'a kun gane? Kuma ɗabi'ar ya mace, ɗabi'ar mata, idan suna da ciki ba su haila, in suna shayarwa ba su haila. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. To don haka malam ya ce wa ya tarakamu alaihi wa hadha min at-taklif alladhi la tudiquhu an-nisa, wannan na daga cikin ɗorawa mata abin da watan tsakani da Allah ba za su iya ba. Wala yakunu hina idh rukhsa, kuma irin wannan lokacin ka ce sai sun rama, sauƙin da Allah ke cewa yana nufin mutane da shi, to ba sauƙin kenan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Abu na 10, mala ya ce uqubatu man aftara fi ramadana muta'ammidan, azaba uqubar da Allah ke ma wanda ya karya azumi da gangan a watan Ramadan. Amma kun ga azumin nafila shi idan 11 ko 12 ko ƙarfe 1 ka ji baka gane ba, to ɗebi girki kawai, saboda ai shi ba farilla ba ne. Shi sa mai littafin can al'imamu Shaukani yake cewa mutadawwi'u amiru nafsihi, in sha'a sama wa in sha'a aftara. Jama'a kun gane? Mai ma'alla azumin nafila shine ta ɗau'i, to yana da ikon yin yadda ya ga dama da kanshi. In ya ga dama ya kai azumin, in kuma ya ga dama bai gane ba kawai zai iya ɗiban girki ya ci abin shi, kuma ba ramuwa a kan shi, sai dai an so ya rama, duk da ba farilla ba dai, amma dai an so karama. Mala ya ce an Abi Umamatul Bahili radiyallahu anhu qala, an samo daga Abu Umamatul Bahili Allah ya ƙara masa yadda ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙul, na ji annabi na cewa baina ana na'imun, wataran ina tsaka bacci, ina bacci cikin dare wataran, iz atani rajulani, kawai sai na yi mafarki ga wasu mutane guda biyu mazaje sun zo min wurina, cikin baccin suka zo min. Fa akhadha bi zabu ayya, sai wannan ya kama nan da matsana, wannan ya kama nan nawa, wannan ya kama na su biyun. An gane ko? Fa ataya bi jabalan wa'aran, suka tafi da ni wani dutse mai mugun santsi. Faƙala suka ce min is'ad, hau muje, hau muje, hau. Hatta idza kuntu fi sawa'il jabali, har sai da na kai tsakiyar dutsen. Fa idza bi sautin shadidin, sai na ji wani irin sauti mai tsanani. Fa qultu, sai na ce ma waɗannan mutanen, kaga alamun mala'iku ne, Ma hadhihi al-aswat, wannan saututtuka da nake ji ba? Ihu ya ji, sauti ne ya ji ana ta ihu, ya ce wannan ihun fa? Kala, suka ce haza awa'u ahlin nari, wannan kururuwa ce ta 'yan wutar jahannama. Bala'i da masifa ce ta sa suna ta ihu, suna ta kururuwa. An gane ko? Sun man ɗalaƙabi, sai suka yi gaba da muka wuce. Fa'iza ana bi qaumin, muna cikin tafiya kuma sai muka iske wasu mutane, mu'allaqina bi araqibihim, an rataye su. Ina agara? Agara, an dai san agara ko? Ina an yanka ragon sallah, kaga yadda ake shi agara shi ai tana cinyarsa ne ko bayan cinya, ba ana makale ba kan yiwo ƙasa, kafafun na sama ko? To sai suka watan suka tafi da ni kawai. Fa'iza ana bi qaumin, ina cikin tafiya sai gani ga wasu mutane, mu'allaqina bi araqibihim, daidai agarasu. Ai an san agara ko? An sa ƙugiya an ɗaure ta kansu na ƙasa, an ja ta can sama. An gane ko? Mushaqqaqatan ashdaqahum, kuma gefen bakunansu, labbansu duk an daddatsa su, duk an yanyanka su, jini na ta zuba. Tasilu ashda ko ashdaquhum dama, wannan labban nasu da suka daddatsa, aka daddatsa shi yana ta kwararar jini. Faƙultu, sai na ce musu, man haƙula, subhanallah, wannan suwaye kuma ake musu haka? Ƙila, sai aka ce mun, su waɗannan mala'ikun kenan, sai suka ce mun, ha'ula'i, kaga waɗannan, alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, su ne waɗanda suke cin abinci kafin lokacin halaccin cin abincin su ya kai. Kafin rana ta faɗi sai kaga sun kama cin abinci. Kaga sun karya azumin su kenan. Rana ba ta faɗi ba suka kama cin abinci. Wannan hadisin Ibn Hibban ya ruwaito shi. Wa ma'ana qaulihi, ma'anar maganar da annabi ya ce ashdaqahum, ay jawanibu afwahihim, gaffan bakunansu. Kaga labba kenan an daddatsa su. Wa ma'ana qaulihi, ma'anar magana annabi da ya ce qabla tahillati sawmihim, kafin lokacin halaccin cin abincin azuminsu, ai qabla waqtil iftari bi qalilin, kafin lokacin yin buɗe baki da ɗan lokaci kaɗan kawai sai su kama cin abinci. Fa kaifa man la yasumu, to in dai wanda ke azumin sai gab da a sha ruwa ya karya azumin, to ina ga wanda shi musulmi ne kwata-kwata ma shi baya azumin? Ya zan billah, Allah ka tsare. Allah muna neman tsarinka. Yanzu akwai musulmi fa da bai azumi, gaba ɗaya bai azumi, ba zai koma gida ba in watan azumi ya kama, sai ya zaman shi a nan Abuja. In kai magana ya ce ai shi matafiyi ne, ya yi tafiya ne. Haba, Allah za ka mayar abin wasa? Jama'a kun gane? Mala ya ce ba a ko na 11, siyamu shahari Ramadan. To a nan malam zai mana karatu kuma akan azumin watan Ramadan. Wa huwa min a'zami anwa'i siyam, azumin watan Ramadan shine mafi girman duk wasu nau'ikan azumi da ake yi. Duk wani nau'in azumi, to azumin Ramadan ce shine mafi girma. Wa fihi mabahith, akwai research da malam yayi a ƙarƙashin azumin watan Ramadan. An gane ko? Malam ya ce na farko fadluhu, falala azumin Ramadan. Za mu ɗanyi wata gurguje ne. Malam ya ce falala azumin Ramadan, an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, Abu Hurairah ya ce annabi ya ce, man sama Ramadana, duk wanda ya ma Allah azumin watan Ramadan, imanan, da imanin shi, Yana da imani kuma ya kula ya tsare ya ma Allah azumin gaba ɗaya na Ramadana. Wahtisaban, kuma yayi ne dama don ya samu lada a gun Allah. In dai kai azumi kuma kayi da imaninka don kuma ka samu ladan azumin a wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, duk abubuwan da ya wuce na laifuffuka da kai ma Allah, Allah sai ya gafarta maka su. Jama'a kun gane? Duk fasan da aka yi azumin Ramadan aka yi da kai da imaninka, dama kuma ka yi ne don ka samu ladan yin azumin, to duk abin da ka taɓa yi ma Allah tun balagarka da aka rubuta har zuwa gama azumin, Allah sai ya ce duk na gafarta masu. In dai na laifi ne, Allah sai ya gafarta ma laifin. An gane ko? Wannan hadisin muttafaqun alai. Wa anhu, an samo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: idza dakhala shahr Ramadan, idan watan azumi ya shiga, in watan azumi ya kama, futihat abwabus sama, sai a buɗe ƙofofin sama duka. Ka san duk roƙo da mutum zai wa Allah, to roƙon yana tafiya sama ne. Duk salloli da muke yi, da mun gama muna sallama, sai a tattara sallolin, sai a yi sama da su a kai wa Allah. Jama'a kun gane? To duk addu'ar da za ka yi, in ma ƙofar sama na kulle wata, to in dai kai azumi, to Ubangiji in dai watan azumi ya kama, sai Allah ya sa duk a buɗe ƙofofin sama. Allahu akbar. Wa fi ruwayatin futihat abwabur rahma, a wata ruwa ƙofofin rahama duk sai Allah ya sa a buɗe su. An gane? Wa gulliqat abwabu jahannama, kuma sai a rirrife ƙofofin wutar jahannama gaba ɗaya in watan azumi ya kama. Kun ga yanzu ƙofar wutar jahannama tana nan a buɗe. A ce sanda take buɗe, Allah ya tsare, a sannan ka mutu, Allah ka tsare. Amma lokacin da watan azumi ya kama, in ka mutu, dama ƙofofin aljanna duka a buɗe suke. Allah ka sami kyakkyawan cikawa. To kaji ko? Ya ce wa sulsilati shayatin, kuma watan azumi na kamawa sai a kama shaidanin aljanu, a sa sarƙoƙi duk a ɗaɗɗaure su da shi. Kun gane? Shaidanu a cikin aljanu, wanda ya kai matsayin shaidani, ba aljanu ake ɗaɗɗaurewa da sarƙoƙi ba. Shi za ga wasu da watan azumi kuma sai ka ji an ce an je ana musu ruƙuya. Ko da watan azumi sai ga wani ya je yana sata. Da watan azumi mutum ya je yana aikin saɓan Allah. Ai ba aljanu ne ake kamawa a ɗaɗɗaure ba, wanda ya kai matsayin shaiɗan a cikin aljanu su ake kamawa a ɗaɗɗaure. Irinsu suke ingiza bawa ya je ya ridda, yana musulmi ya koma ya zama kafiri. To duk irinsu sai a kama sa a ɗaɗɗaure. Muttafaqun alai. Fakara ta biyu ba wujubu siyamihi, wajabcin yi ma Allah azumin Ramadan. Qala ta'ala, Allah ya ce: fa man shahida minkum shahara, wanda duk rayuwar shi ta halarci ya kai ga wannan watan na Ramadana, fal yasumhu, to ya azumci watan duka. Albaqara aya ta 183. Mala ya ce yajibu ala kulli muslimin, yana wajaba akan duk musulmi, baligin, amma wanda ya balaga, balagagge, aqilin, kuma mai hankali, ba mahaukaci ba, muqimin, wanda ke gari ba matafi ba. An gane ko? To azumin na wajaba a kan shi. Qadirin alai, kuma wanda ke da iko akan yi ma Allah azumin. Na akwai wanda bai da ikon yin azumin. Khalin minal mawani, kuma wanda ya kuɓuta ya wofinta daga duk abubuwan da ke hana a ma Allah azumi. Kalhaidi, kan mace mai zubar jinin haila, kaga ba za ta yi azumi ba. In ma ta yi, ta yi a banza, ba ta da lada. Wan nifas, da mace mai zubar jinin haihuwa. Bin nisbati lin nisa, in ka danganta wannan matsalar da mata.
Fakharaja bi zalikal kafiru, a ƙarƙashin wannan kafiri ya fita a ciki. Shi ba dole ba ne in ana azumi ma Allah. Kaza akwai kafiran da in watan azumi ya kama, ganin cewa gaba ɗaya musulmi suna azumi, shi ma kawai sai ya kama yin azumin. To ai shi ya fita tunda kafiri ne. Wasagir, haka yaro ƙarami ma ya fita cikin wajabcin sai ya azumi. Amma sahabbai kan lallashi yaran su ƙanana dan ganin sun yi azumin nan, suna encouraging ɗinsu, suna ƙarfafa su a kan ganin sun yi azumin. An gane ko? Mala ya ce wal majnun, haka mahaukaci ya fita ciki. Mahaukaci ba dole ba ne ma Allah azumi. Wal musafiru, haka matafiyi. Matafiyi ba dole ba ne ma Allah azumi. Kuma me ake, ina ne za a kai a ce kayi tafiya? Duk inda in ka je za a ce kayi tafiya da za ka yi kasuru, to in za ka je wannan wurin kana a watan azumi, ya halatta ka aji. Wal maridu, haka mara lafiya. Wal ha'idu, haka mace mai zubar jinin haila. Wal nifas, haka mace mai zubar jinin haihuwa. Wal adillatu ala hadha, dalilai akan wannan maganganun da muka gama, mabsudatun fi kutubil fiqh Islami, suna nan shimfiɗaɗɗu ne, an shimfiɗa bayanansu altafan fiqh na musulunci. Ja gaba ta uku, mala ya ce alhikmatu min, hikimar da ke cikin yi ma Allah azumi, tasilu taqwa, yin azumi na samar wa da mutum zama mai tsoron Allah, yana samar da tsoron Allah a cikin zuciyar bawa, samar da tsoron Allah, wa tazkiyatin nafs, da kuma tsarkake ranka da kake ma Allah ta hanyar yin azumi. Allah ya ce kad aflaha man tazakka, ko kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake ma Allah ran shi daga kafirci da shirka da aikin bid'a da aikin sako da aikin munafunci da zindiƙanci, to kad aflaha, wannan ya rabota da babban rabo. Wa kad khaba man dassaha, wanda ya turbuɗe ma Allah kuwa ran shi da kafirci, shirka, munafunci, zindiƙanci, aikin zunubi, aikin sabo, to wannan ya taɓe, ya bani, ya lalace, ya shiga uku. An gane ko? To samar da tsoron Allah, tsarkake kuma rai. Ƙala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta ma al'ummomin da suka wuce kafin ku, la'allakum tattaqun, kamar yadda Jabir al-Jazairi ya faɗa a littafin shi Aisarut Tafasir. Duk in ka ji la'alla, to tana tabbatar da abu ne a Qur'ani. La'allakum tattaqun, in dai kun kula da yi ma Allah azumin, to zai tabbatar muku da zama masu tsoron Allah. Jama'a kun gane ko? Da mala ya ce bakar aya ta 183, alamatu subuti, alamomin da ke nuna tabbatar shigar watan azumi. Ihda alamatain, ɗayan alamomi biyu ke nuna watan azumi ya shiga. Wa qad tajtami'ani, wani lokaci kuma alamomi biyun sukan haɗu a lokaci ɗaya. Alamar farko na watan azumi ya shiga, ru'yatul hilali, ganin jinjirin wata. Ganin jinjirin wata na nuna Ramadana ta shiga. Ƙala ta'ala, Allah ya ce faman shahida minkum shahar, wanda rayuwar shi ta halarci wannan watan na Ramadan, fale so mutu ya azumci watan duka. Bakara aya ta 183. Ai shahida hilalahu, wanda rayuwar shi ta halarci ganin jinjirin watan. Hilal shine jinjirin wata. Jama'a kun gane ko? Wara'ahu, watan jinjirin watan, rayuwarka ta halarci jinjirin watan ya kama kuma ka gani. Ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da yake bai taɓa ganin watan azumi da idon shi ba.
Annabi bai taɓa ganin wata ba. Watan azumi annabi bai taɓa ganin da irin shi ba, sai in ya fito ya bayyana. Wata rana Abdullahi ɗan Umar ya ce tara an nasul hilala fa akhbartu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anni qad ra'aytu. Sahabbai sun taru, kowa na ta ƙoƙarin duba wata ya gani, amma ba wanda ya gani sai ni na gani. Sai na yi maza na cewa manzan Allah, ya Rasulullah, ya ce lallai ni na gan shi jinjirin wata. Sai annabi ya tashi da azumi, kuma ya umarci kowa in garin Allah ya waye ya tashi da azumi. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, Abu Hurairah ya ce annabi ya ce sumu li ru'yati, ku tashi da yin azumi saboda ganin wata da aka yi, ba fa saboda kaga wata ba, ba fa saboda kai kaga wata ba, saboda ganin wata da aka yi. Wani musulmi ya ce ya ga wata, waye kai da zaka ce sai ka gani? To makaho ya zai yi? Duk wanda ya ce in dai musulmi ne ya ga wata, sarkin musulmi ya karɓa ya sanar, dole ka tashi da azumi. Fa in yaku kadiban fa alaihi kadhubu, wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum. Jama'a kun gane? Idan gaskiya ya faɗa, to Allah zai kama ku da bala'i da masifa in kun ƙi yin azumin. In ƙoƙari ya faɗa, ku tashi da azumin. Bai gani ba ya ce ya gani, ku tashi da azumin. Bala'in ƙaryar da ya yi, wallahi tallahi kan shi zai ƙare, kan shi zai ƙare. Bai ga wata bai ce ya gani. Idan kuma ya gani ya faɗa kuka ƙi yadda ku yi, to bari ku ga abin da zai biyo baya a kanku. Allah ka tsare mu. To kaji mala ya ce wannan hadisin, sai annabi ya ce sumu li ru'yati, ku tashi da azumi saboda ganin wata da aka yi, wa aftiru li ru'yatihi, in kun yi azumi 29 aka kuma ga wata, to sai kuma ku aje azumi ku kama cin abinci saboda ganin wata da aka ƙara yi na Shawwal. Fa in gumma alaikum, ranar 29 ga watan Sha'aban, jama'ar musulmi kun gane, idan aka sha makance ganinku game da wata, gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'aban, to anan ne sai ku cika yawan adadin watan Sha'aban ɗin 30 yawman, sai ku cika kai 30, ran 31 ɗan ɗaya ga wata kenan. Wani hadisin na Bukhari na da Muslim. Ba ikmalu iddata Sha'aban 30 yawman, idan watan Sha'aban ya kama ran 29 muka duba wata ba mu gani ba, to sai mu cika watan Sha'aban ya zama 30. In garin Allah ya waye ba ma sai an duba wata ba, tunda ya cika 30, garin Allah ya waye kawai za mu tashi da azumi ne. Jama'a kun gane ko? Lil hadisil mutaqaddim, saboda hadisin da ya wuce a baya, wa huwa mazhabul jumhur, wannan kuma ita ce mazhaban mafi yawan malaman musulunci. Mala ya ce na 12, a hadisun da'ifa, hadisai masu rauni, muntashira, wanda zaka ga hadisan nan sun yaɗu a bakunan masu wa'azi, fisaumi, da suke yin wa'azi da waɗannan hadisan akan azumi. Yanzu za ka ga in watan azumi ya kusa, wannan watan da muke ciki, za ga duk hudubobin Juma'a sai a yi ta ɗebo irin waɗannan hadisan da ba su inganta ba, ana sa su a huɗubar Juma'a. Kuma bai halatta fa, in fa hadisi bai inganta ba, duk sanda ka miƙe kai wa mutane wa'azi da ƙarya fa kai wa annabi, ka fa sharara wa annabi ƙarya ne. Da ma kun gane? Allah ka tsare. Nadhkuruha, za mu ambato su. Mala ya ce lituhdar, dan a kiyaye yin wa'azi da su, dan a kiyaye su, dan kar a je a yi ma annabi ƙarya. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, duk wanda ya min ƙarya da gangan, to.
To ya shirya ma kanshi wurin da zai zauna tun yanzu, wallahi a wutar jahannama ran kiyama. Dan me wa annabi ƙarya tabbas sai ya shiga wuta. Shi yasa ake son ka riƙa tantancewa duk abin da za ka faɗi ka jingina ma annabi, ka tabbatar da ya inganta. Jama'a kun gane? Kar mutum da ya ci ya ƙoshi kawai ana fira sai ce annabi ya ce kaza. Kawai sai ka ce annabi ya ce, annabi irinka ne? Shi fa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shari'a ce ke fitowa daga bakin shi. Ya ce alhalalu ma ahlaltu ila yawmil qiyama wal haramu huwa ma haramtu ila ma yajri ala lisani ila yawmil qiyama. Duk abin da haram ne shine wanda ya biyo ta kan harshe na na gaya muku haram ne har a tashi kiyama. Ba wani zamani da wani fa yake da damar cewa abu kaza halas ne ko ya ce abu kaza haram ne. Duk tsawon zamani ba wani mai dama da zai baka. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna allahi alkadhib la yuflihun mata'un qalil. Ka je kana sharara ma annabi ƙarya, wutar jahannama fa sai ka shige ta. Jama'a kun gane ko? Duk yanda wa'azinka zai yi daɗi, kar ka riƙa sako hadisan da ƙarya a kai wa annabi, kar ka riƙa sako da hadisan da ba su inganta daga annabi ba. To mala ya ce za mu kawo wasu daga cikin waɗannan hadisan don a kiyaye su. Na ɗaya, man aftara yawman, duk wanda ya karya azumin rana ɗaya da gangan min ramadana a watan Ramadan, min gairi uzuri, ba wani uzuri yake da shi ba na karya azumin, wala mardin, ba kuma rashin lafiya yake fama da shi bai sa ya karya azumin, to lam yaqdihi sawmud dari, azumin da zai ce zai yi na iya tsawon rayuwar shi, wala ba zai rama mai azumi guda ɗaya da ya karya ba. Idan ka karya azumi ɗaya ba wani uzuri, to tsawon rayuwarka in za ka yi ta azumi ba zai rama maka wannan azumin guda ɗaya ba. Jama'a kun gane ko? Ya ce wa in samu, ko da za ka kwashi tsawon zamanin rayuwarka kana ma Allah azumi, ba dai zai rama maka ɗaya da ka karya da gangan ba. Wannan da afa Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan hadisin bai tabbata annabi ya faɗe shi ba. Za kuma ka ji ana ta wa'azzuka a hudubobi, a karatuka, a lakcoci ana ta faɗin shi. In ka karya azumi ɗaya da gangan, to za ka kwashe rayuwa kana azumi ba zai rama maka ba. To wannan hadisin bai inganta daga annabi ba. Wa jama'atun, da sauran jama'ar malamai da yawa duk sun ci hadisin nan da ifi ne. Hadisi na biyu, sumu tasihhu, ku yi ma Allah azumi sai ya sa ku samu lafiya, ingantacciyar lafiya. Sai ka ji ana cewa azumi na sa lafiya, saboda annabi ya ce sumu tasihu, ku yi ma Allah azumi za ku samu lafiya a jikinku. Wannan hadisin likitoci sun ce ma'anar shi haka ne, amma fa kar ka riƙa cewa annabi ya ce, kar fa ka riƙa cewa annabi ya ce, don in ka ce annabi ya ce to kai ba annabi ƙarya. Jama'a kun gane ko? Allah ka shirya da mu. Wani hadisin da afahu Shaukani wa jama'atun, al-imamu Shaukani ya ce da ifi ne, bai tabbata annabi ya faɗe shi ba, da kuma sauran jama'a malaman hadisi. Hadisi na uku, law ya'lamul ibadu ma fi Ramadan, da bayin Allah za su san irin abin da suke samu a wurin Allah a watan Ramadan, latamannat ummati an yakuna Ramadanu as-sanata kullaha, da al'ummata sun san abin da suke samu a cikin watan Ramadan, to da al'ummata ta yi gurin da ta so watan Ramadan ya zama shekara gaba ɗaya, ya zama shekara ma muke yin azumi. Dan Allah waye zai iya wata ɗaya ma da ya ake yi?
Jama'a kun gane wannan hadisin maudu'un, shi zuƙi ta mallani. Mafiya sharrin masu ma'annabi ƙarya wala su ne sufaye, don su ƙirƙirar ma hadisai suke yi. Mutasibin al'ajara fi ma yadda wai suna wa annabi ƙarya ne masu, an gane, wai da fata ma samu lada sun yi wa annabi ƙarya. Ka ji fa wai su yi wa annabi ƙarya, amma wai zaton su, tsammanin su wai lada suke so Allah ya ba su. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji wannan hadisin maudu'un, hadisin ƙarya ne, shi zuƙi ta malli ne, ƙirƙirar ƙarya aka yi aka jingina mu annabi. Da afa Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi ya ce da ifi ne, wa jama'atun, da wasu malaman hadisi. Na huɗu, khamsun, suka ce wai annabi ya ce abubuwa biyar yuftirna sa'ima, suna karya azumin mai azumi, wayan ƙudna alwudu'a, kuma suna karya alulan wanda yake da alwala. Na farko alkadibu, in dai kana azumi da ka shara da ƙarya, suka ce azumin ka ya karye. In dai kana da alwala ana fira kaɗan shigo da ƙarya, to alwallarka ta karye. Wallahi jama'a, akwai waɗanda su fa haka suka riƙa yi, kawai yi wa annabi ƙarya, kawai sai su ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kaza. To wannan hadisai kenan fa. Akwai waɗanda ƙur'ani fa suka riƙe wa haka. Akwai waɗanda sun tsara karatun ƙur'ani tun daga Baƙara hannasi, wallahi duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Jama'a kun gane? Kaga wancan sun wa annabi ƙarya, waɗannan su gaba ɗaya ma Allah suka yi wa ƙarya. Jama'a kun gane ko? Allah kyauta. To kaji abubuwan da ke karya azumi na mai azumi kuma suke warware alwala ta mai alwala: alkadhibu, ƙarya, walgibatu, da giba, an gane ko, cin naman wani, wannamimatu, da kuma yin abin da za ka haɗa faɗa tsakanin wani da wani. Kawai ka kai mu wata magana don ya ƙi wani, ka haɗa rigima a tsakaninsu, shine annamimanci. Wan nazaru li shahawatin, da kallon da za ka yi wa mace ko matarka ce, ka ji sha'awa ta ɗan motsa ma, Allah ka ta kari. Ka ji fadan Allah, azumin ka fa ya kari. Matarka ce ka kalla ka ji sha'awa ta ɗan motsa ma, suka ce kawai azumin ka ya kari. Wannan fa hadisin fa bai inganta ba fa. Kar fa wani ya je ya riƙa wa'azi da su, ka zama ɗaya daga cikin masu yi wa annabi ƙarya. Walamin alkaziba, da kuma rantsuwa ta ƙarya. Ka san ƙarya ka faɗa, ce kaiwa ne, ka ce wallahi tallahi kuwa, kuma ƙarya ce fa, amma ka rantse da Allah, to shi ma ya karya azuminka, ya warware alwallarka. Wani hadisin maudu'un, kaji ko, hadisin ƙarya ne. Da afa Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi ya da'ifantar da shi, wa jama'atun, da wasu sauran jama'ar malaman hadisi. Hadisi na biyar da aka yi wa annabi ƙarya: inna sa'ima, shi mai azumi, idza ukila indahu, in ya shirya buɗe baki aka zo aka yi buɗe baki a wurin shi, sallat alaihi mala'ika, gayyan mala'iku sai su ta mai salati, sai su ta mai salati, hatta ya ƙadu akalahu, har su mutanen da ya gayyata suke cin abincin, har sai kowannen su ya gama cin abincin, sannan za su daina maka salatin. To wannan ma ƙarya ne. Shi ne za ka ga in ka je Kano, ku yi haƙuri inda kana a nan, sai ga mai arziki kawai ya tara mutane, an yi abinci an fito da shi ana ci, saboda wannan hadisin. Wallahi tallahi ƙarya ne. Akwai dai falala. Duk wanda ya shirya wa mai azumi cin abinci na break ɗin azumin shi, yana nan a sport, mai hadisi ne ingantacce.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce abin da ka aje suka kama ci, to duk abin da suka yi ma Allah na wata ibada a wannan yinin da suka yi azumi suka gama, ka shirya musu buɗe baki, duk abin da suka yi, kaga na sallar nafila da ladan azuminsu da ladan karatun ƙur'aninsu da duk wani lada na zumunci na komai da suka yi, in Allah ya biya su ladan duk ayyukan, sai kuma ya ɗauko irin wannan ladan ba tare da ya rage nasu da komai ba, sai kuma ya baka kai da ka shirya mai buɗe bakin nan. To wannan ya tabbatar ga annabi. Jama'a, kun gane ko? To shi ne wasu malamai ke cewa har irin dabinan nan da za a ga mutane na bakin masallaci, wani ya so dabino da an rarraba, tunda dai an ce in ka ciyar da su, ba cewa ka in ka ciyar da su suka ƙoshi ba. Ko dabino ka ba mutum da ya ka ciyar da shi, in ya azumi ya buɗe baki da shi, to ka ciyar da shi yayi. Don haka kuna ƙoƙari wurin nan, a ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da ake yi game da ciyar da waɗanda suka yi azumi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan hadisin da afahul Albani, al-imamul Albani ya ce da ifi. Na shida, suka ce wai annabi ya ce a habbu ibadi ilayya, a cikin bayina mafiya soyuwa a wurina, a bayina in ji Allah waɗanda na fi so, a jaluhun fitran, wanda ya fi gaggawan yin buɗe baki in yi azumi. To wannan ya sa za ka ga kafin ranar ma ta faɗa wani har ya yi buɗe bakin. Jama'a, kun gane ko? Allah ka tsare mu. Wannan da'ifun, bai inganta ba daga annabi. Na bakwai, suka ce annabi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, kada azallakum shahrun azim, wata mai girman daraja ya lulluɓe ku, watan azumi kenan. Shaharun, wani irin wata ne wannan watan azumin. Fihi lailatan, a cikin watan akwai wani dare, khairun min alfi shahr, duk abin da za ka yi ma Allah a cikin wasu darurruka guda 1000, to yi a wannan daren shi ɗaya, to ya fi a daren can guda 1000. Shine lailatul qadari khairun min alfi shahr, watanni 1000 kai ma Allah aiki a wannan daren ya fi kai mai aiki a watanni 1000 da ba watan azumi a ciki. Wannan kaga ayar Qur'ani ce, amma yanda suka tsara a hadisi suka kawo, to bai tabbata annabi ya faɗi a haka ba. Mala ya ce shaharun, wani irin wata ne wannan watan na azumi, ja'alallahu siyamahu farida, Allah ya sanya yin azumin watan dole ne akan duk wani musulmi. Wa qiyamu lailatihi wa qiyamu lailihi tadawu'an, rayar da daren lailatul qadari da sallah wata irin ibada ce mai muhimmanci a gun Allah. Jama'a, kun gane? Man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi, duk wanda ya aikin neman kusanci ga Allah ta hanyar wata ɗabi'a mai kyau ta alheri a wannan daren, kana kaman adda faridatan fi ma siwa, sai ya zama kamar wanda ya aikata ma Allah aikin farilla a daren da ba daren lailatul qadar ba, a daren da ba daren azumin ba. Wa huwa shahrun, shi watan azumi wani irin wata ne, awwaluhu rahma, farkon shi, goman farkon shi gaba ɗaya rahama ce Allah ke bayi. Wa wasduhu kuma magafira, goman tsakiyar shi ruwan gafara kawai Allah ke musulmi, Allah zai ta musu gafara ne kawai. Wa akhiruhu, goman ƙarshen watan kuma itqun minan nari, Allah zai ta ‘yanta bayi, ba su ba wutar jahannama, ba wutar jahannama ba su. Jama'ar musulmi, kun gane wannan hadisin da'ifun, bai fa inganta ba, ra'ifi ne. Da afahu Abu Hatim wa jama'atu, al'imamu Abu Hatim ya ce ya tabbatar da da'ifancin shi Da sauran jama'a cikin malamai watan na hadisi. Hadihi mala ya ce hadhihi ru'usu aqlam fi ahkamis siyam. Wannan shine wannan ɗan ƙaramin littafin mai suna Ru'usu Aqlam fi Ahkamis Siyam, kanin abin da alƙaluma ke rubutawa game da hukunce-hukuncen azumi. Adattuha wa rattabtuha bi nau ikhtisarin min ba'd al-kutub al-ilmiya. Malam ya ce na rubuta suna tsara su da wani nau'i na takaitawa. A ce kwana 5 an karanta littafi, kaga ya takaita abubuwan da nau'i na ɗan takaitawa. Min ba'dil kutubil ilmiya, na samo duk abubuwan da ka ji na kawo a ciki, na samo ne daga littafan watan malamai masu ilimi, mutajannibal ko khilafat. Kuma wurin rubutun littafin ina mai nisantar saɓanin malamai, da abin da malamai suke saɓani a kai ni na nisanci wannan bayanin saɓanin. Wata firi'atul fiqhiyya, da kuma rassa na bayanan fiqhu, wannan sun ce kaza, wannan sun ce kaza, rassa wannan kawai kawo reshe kaza akan kaza, to na duk na nisanci irin wannan. Taisiran alal qari'il karim, dan sauƙaƙewa mai karatu wanda ke da girma a idona. Wa man arada alistizada, wanda duk ke nufin ƙara ganin wanda duk ke nufin ƙarin ilmomuka, falaihi bi muraja'ati ma katabahu ulama. Ina ba shi shawara lallai ne akan shi ya koma ma littattafan da malamai suka rubuta, manyan malamai kenan, wa ɗalabatul ilm, ya koma abin da ɗaliban ilimi suka rubuta. An gane, fi hadhal bab, a babun magana kan azumi. Waffaqa Allahu jami, ina roƙon Allah ya ma duka muwafaka, Allah ya mana gaba ɗayan mu gamdakatar akan abin da yake so, lima yuhibbu wa yarda. Allah ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu ga duk abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mala ya ce tsira da amincin Allah, Allah kai daɗin tsira da aminci, kai albarka akan Annabi Muhammad, shi da mutanen gidansa da sahabban shi gaba ɗaya. Idadu Waddah ibn Sa'idin Ash-Sha'abi, rubutun Malam Waddah ɗan Sa'id Ash-Sha'abi, babban limami kuma mai huɗu ba limamin juma'a ne na masallacin Jami Ahmad bin Hanbal, babban masallacin juma'a wanda aka yi suna masallacin Ahmad ɗan Hambali, Imamu watan Ali Sunna wal Jama'a. Mala ya gama rubuta wannan littafin ne a 28 ga watan Rajab, hijira 1425, daidai da 13 ga watan tara, watan nawa kenan? Watan Satumba, 13 ga watan Septemba 2004 ya gama rubuta wannan littafin. Ina roƙon Allah ya sanya mu abin da muka yi albarka, abin nan da muka yi Allah ka sa a ce gara da aka yi, Allah ka ɗora a mizanin aikinmu, kurakuran ciki Allah ka yafe mana, abin da yake daidai kuma Allah ka saka mana a kai. Ina roƙon Allah kar ya bar wani a cikinmu nan sai ya biya buƙatun shi duka, amma na alkhairi. Inda akwai wata buƙata da wani auren nan ke da ita da ka san ba alheri ba ne, a ikonka da iyawarka Allah za ka iya canza mai da ta alkhairi. Allah ka canza mana su da na alkhairi. Allah ka sa azumin nan da mu za a yi. Allah ka yi mana arzikin yawan ayyukan alkhairi a ciki, kuma Allah ka yi mana arzikin in mun yi aikin alkhairi a ciki Allah ka karɓa mana. Jama'a, ina mai cewa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Amin.
Sai dai a haƙuri, a ƙarshe mun ta yi a gurguje.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya kara yadda da mu, ya kara yadda da ayyukan mu gabaki.